Gaba gaba na duba, Ban gano kamar Allah ba.
Da dare su da rana ba. Hanya uku ne babu su. Na gaba zai zo. Na gaba.
A yamma ma da na duba, babu kamar amfani. Kudu ma da na duba, babu kamar Allah sarki jalla.
Bula Yaka mugun ɗan ta'adda ne wanda ta'addancinsa a Najeriya babu mai kaman wanda ma za a kwatanta ta'addanci irin nasa.
Ina majaifa sille. Wai ko da mai zuwa dawa, ga saƙo za a masa.
Saboda a duniya ba abun da bai yi wa 'yan Najeriya na wulaƙanci da cin amana ba. Ya kashe mata, ya kashe yara, ya yanka mata, ya masu ciki, ya farɗe ciki, ya fidda yaro a cikin ciki.
Ka gaya wa sarkin baka Jafaru.
Yara ƙanana jinjiraye ya ɗauka ya jefa a kogin ruwa ya gudu da su.
Kun gan mu mun zo, kun ji mun haɗu wani ne?
Sarkin baka Jafaru sansani.
Kai, Kar ku gudu fa, wanda ya gudu zai ja kansa matsala fa.
Canza ni da kwana.
Bubbuge su ai da ya fi. In kuna bugewa ɗin ai da kar ya fita. Shiga ki ɗauke shi.
Sarkin baka Jafaru ya kama harbin ɓauna, ya kama harbin gwanki, ya kama harbin kanki, ya kama harbin zaki. Zaki ya gano shi, ya buga kuwa. Gada ta gan shi, ta faɗi kulura kulura. Dubi jikin bakinsa ya ci fure, ya tauna goro da magani a gurinsa. Amanar wanda da kan ladi, an tsoho mai kamar Mamuda.
Karɓa. Don mu aikin da muke yi ba wai mun ajiye ta akan sana'a ne don mutane su biya mu ba. Don in biyan mu za a yi, gaskiya da yawa daga cikinmu ba za su yi wannan aikin ba. Amma mu mafi yawan mu muna wannan aikin saboda mu sama wa ƙasarmu zaman lafiya. Al'umma su zauna lafiya kamar yadda sauran ƙasashe suka zauna. Ba wai don mu yi wani ya biya mu ba.
Kin taɓa samun nasarar karɓo wani mutum? Duk da kin ce kina karɓowa, a ce kin je kin karɓo shi kin dawo da shi gida lafiya?
To alhamdulillahi, ba mutum ɗaya na karɓo ba, mutane na karɓo ba da yawa ma. A lokacin Boko Haram, mu koma baya. A lokacin a rana ɗaya ma akwai ranar da muka je da tawaga na muka karɓo mutum 83. Muka dawo da su. To a yanzu kuma da yake Boko su 'yan kidnappers ba za a iya samun da yawa haka a guri ɗaya ba. To na yi ta karɓowa dai, amma ba zan iya sanin ko mutum nawa ne na karɓa ba.
A wane yankuna kika fi ba da gudunmawa?
Eh to yanzu kan da yake yankunan duka ba wani guri ake zuwa sosai ba. Mafi yawa dai a Adamawa ne.
Adamawa State. Can ma kuna da ƙalubale na wannan harkar kidnapper da makamantansu?
Muna da shi sosai ma, amma dai alhamdulillah yanzu da ɗan sauƙi ba kamar yadda suka fara ba.
A kusan duk wanda muka yi hira da shi a irin wanda suke ba da gudunmawa ta aiki irin naku, sukan yi kuka da ƙalubale fiye da yanda suke kuka da su kidnapper ɗin, sukan yi kuka da informer. Ke ya yake a ɓangaren ki?
Gaskiya informan ai su ne ma kidnapper ɗin.
Subhanallah.
Don su suka fi muni, tunda su suna cikin ku ne, kuna tafiya komai kuna yi tare da su. Kai kana gani kamar mutumin kirki ne, ashe ma shi abun da yake shukawa daban. To su suka fi ɓata komai, su suka fi kawo wa ƙasar nan matsala.
Ke ma kina fama da wannan ƙalubalen?
Sosai ma. Su ɗin ma kuma idan muka samu mutum da irin wannan hali, har gida muke zuwa mu ɗauko shi mu zo mu miƙa wa hukuma.
Kuna ba wa hukuma? Ba ku ɗaukar mataki a hannunku?
A'a, ɗaukan mataki a hannunmu ba a ba mu wannan daman ba. Amma za mu iya zuwa har gida mu je mu ɗauko mutum kuma mu miƙa shi.
Da yawa mai laifi ana kama shi a bawa hukuma, amma rashin bibiya sai ta kai ta kawo an yi sakaci ko ya fita ko makamancin wannan. Wane mataki kuke ɗauka in kun ba wa hukuma mutum mai laifi? Kuna bibiya?
Ana samun irin waƴannan matsalolin a baya, Amma mu a yanzu matakan da muka ɗauka wa kanmu, har lawyer muna da shi. Idan har muka je muka ɗauko, za mu miƙa wa hukuma, ba za mu yadda mu ba da shi a jahilce ba. Akwai hanyoyi da muke bi, lawyer mu ya sani, kowa ya sani. Za mu miƙa shi, lawyer asalinsa na ƙungiyar mu ne muka ɗauka. Idan mun je mun miƙa shi kuma, shi zai tsaya ya bibiyi case ɗin sai in ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Ba za mu yadda abun da aka yi a baya a sake yi mana shi yanzu ba. Don a baya an sha idan an kama an kai, gobe ma sai ka haɗu da mutum ya gaishe ka, ko kuma mutum ya zo ya sallama a gidanka ya ce ya zo gaishe ka don ka tabbatar ya dawo. To an sha yi mana irin waɗannan abubuwan. To su ne suka sa mu ko muka ƙi yadda da wannan yanzu muka ɗauki matakan kare kanmu.
Da yawa irin waɗanda ake wa irin wannan sakin talala ɗin sun ma fi hatsari ana cewa cikin al'umma, tunda wani in ya fita ya je in an kama shi ɗin ya dawo yakan zuwa ma ya ɗau mataki ko na kisa ko makamancin wannan. Kun taɓa samun irin wannan?
Sosai ma. Ai dama su suka fi muni, ai wanda baka kama shi ba ai bai san ka ba. Wanda ka kama shi ka miƙa shi kuma ai ya san ka. Kuma dole ne idan ya je ya samu ya dawo ya nemi makwancinka.
Kuna samun irin wannan matsala?
Sosai ma.
Hajiya Aisha, a ɓangaren dai wannan harka ta insecurity, tun daga ku kin kafa ƙungiya da kike jagoranta, kuma matakin yi mata rajista a mataki ko na ƙasa ko kuma kun jogana da wasu ne ba taku ce ta kanku ba?
A'a, ƙungiya ni dai ba ni na kafa ta ba. Manya ne suka kafa ta. Da suka zo kafa ta kuma ta ƙasa gaba ɗaya ne aka kafa. Mu kuma yaran gidansu muna ciki.
To ya halatta a faɗi sunan wannan ƙungiya ko kuma abu ne da ya shafi harkar tsaro?
A bar shi kawai.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun san abu da ya shafi harkar tsaro wani abun dole sai ana kau da kai ba don tsoro ba. Tunda dai duk wanda ya zo nan ba matsoraci ba ne ba. Ko sai dai ni ɗan jarida da nake zuwa na ga abun gudu zan gudu in bar kayan aiki. A masu kallo, ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha tamu domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora, inda muke tattaunawa da Hajiya Aisha kenan. Ban san laƙabinta ba, amma dai mace mai kamar maza ni ne mata nawa laƙabin. Ga ki a wannan gari na Naija, kin zo farauta. Kuma farautar nan ta Naija gaskiya na je na gani da wahala. Ya kika tsinci kanki a Naija?
Gaskiya ni dai Nejan ban taɓa shigo ta ba. Ina zuwa jihohi da yawa amma Allah bai taɓa kawo ni Neja ba sai a dalilin wannan farautar. Na zo kuma na ga mutane da yawa, gaskiya na ji daɗin Nejan saboda jama'an da na haɗu da su wanda ban taɓa gani ba. Farauta kuma alhamdulillahi, abun da ake nema an samu kuma ana kan samu. Gaskiya farauta ta yi daɗi. Ban ƙi ma in za a yi wata ɗaya a ƙara ɗaya a kai ya zama wata biyu ba.
Duk da irin wannan wahalar da ake sha ta hawa wannan tsaunukan da ake ya ja biki sare ba?
Ban sare ba.
Hajjaju, kowane abu na rayuwa akwai ƙalubale, akwai nasara. Kin samu ƙalubale a wannan aiki naki da ka fara su zuwa yau da ya tsaya miki a rai kika kasa manta da shi?
Ƙalubale kan ba za a rasa ba. Sai dai da yake da yawa ne, zan iya manta wasu, wasu ba zan iya mantawa ba, zan gaya maka ko da guda ɗaya ne a ciki. Don babban ƙalubale da na taɓa samu a lokacin da ake faɗace-faɗacen nan, an rubuto takarda an kawo har garinmu, har ƙofar gidanmu akan ana neman mutum 9 za a kama su a tafi da su.
Su Boko Haram?
Eh, su Boko Haram. A cikin mutum taran da ake nema kuma ni ce sunana ta zo ta biyu. To a taƙaice dai a yanzu mutanen da ake neman wasu kam gaskiya an same su.
Subhanallah.
Don an sama mana ya kai mutum 3 a cikin takardar. Amma na farko da aka sa ɗin shi kuma kwana ne dai ya ƙare haka. Sannan ni kuma ta biyu ɗin gani nan dai har yanzu Allah bai ba su nasarar kama ni ba. To wannan shine babban ƙalubalen da na samu. Don wannan labarin ya girgiza mutane da yawa, ya girgiza gari, kuma mutanen da nake mu'amala da su na harkan ayyukan mu ma gaba ɗaya su ma sun tsorata.
Subhanallah.
A wannan lokacin kusan ma su ce mini in daina fitowa ma gaba ɗaya ko in bar gari ma. Na ce musu ba zan bari ba, idan Allah ya ƙaddara a hannunsu kwanana zai ƙare, bismillah, amma ni ba zan gudu saboda takarda ta zo ba. To wannan shine babban ƙalubalen da ya girgiza kowa, amma dai ban ji na sare ɗin ba.
In ƙara miki da wani misali, a ce duk ko yaro ne aka ce misali a ta wani ɓangaren ya gagara a unguwa, to da yawan iyaye sukan ƙoƙarin su raba 'ya'yansu da shi don gudun kar irin abin da ke janyowa ya zo ya shafe su. To ke kin ɗauko aiki, ga ki mace, kuma rigima da ɓarayi mai hatsari. Biki samu a cikin ƙawayenki da kuke mu'amala su ce, "Kai, ni fa ƙawance da wancan nan kan na je na mutu sanadiyarta"? Kin samu irin wannan?
Na samu. Ko hoto ake ɗauka, da yawa basa so su ɗauki hoto da ni.
Subhanallah.
Saboda kada a ga hoton mu tare a kama su. Na yi ta samun irin waƴannan. Amma akwai waƴanda ba su damu ba. Ko ma mene zai faru ya faru, za mu yi duk abin da za a yi, ba su damu don su tuna wani zai kama mu.
Kuma baki ji irin ba daɗi a ranki a ce ƙawayenki tun na ƙuruciya wataƙila suna gudun ki yanzu sanadiyar wani dalili na taimakon kai da kai da kuke yi?
Ban ji komai ba saboda na san abun da suke tsoro. Ka san ran nan guda ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Kowa kuma na tsoron kada abu ya taɓa shi.
Sosai.
To ni don sun guje ni bana jin ba, ni daɗi ma nake ji, sai in yi dariya kawai. Saboda na san su ma a hakan jarunta suka yi. Sun yi ne don su kare kansu ai.
Gaskiya ne wannan.
Yauwa. To ni ban ji wani abu a zuciya na ba kwata-kwata.
A ɓangaren nasara, tunda wannan ƙalubale ne, to a nasara fa?
An samu da yawa. Bari in gaya maka ɗan ƙarami daga cikinsu. Akwai garin da aka shiga da ni. Boko Haram sun shiga gari, an je an yi kaca-kaca da 'yan garin, aka karɓi gari, mu kuma muka shiga. Da muka je muka samu Boko Haram ɗin a garin, Allah da ya dafa mana muka yi kaca-kaca da su, muka kore su. A garin mun kore su, ashe su kuma a cikin waƴanda suka kora a 'yan gari, akwai matan da ita kuma ko a lokacin naƙuda ya kama ta, ko kuma ita dai ta haihu dai, akwai dai yanda dai ya faru tunda ba a idona ba ne. Ta haihu a lokacin. Ta bar yaro a gurin, ko cibiya ba a yanke ba.
Subhanallah.
Da muka shiga gari ceton su, muka je muka samu gari ya gudu, sai Boko Haram suka rage, sai jinjiri kuma da cibiya ba a yanke ba a jikin shi. Ni ban taɓa yanke cibiya, ban taɓa ma riƙe jinjirin da aka haife shi a ranan ba. A sanadiyan wannan na nemi reza, na kwatanta yadda nake ji mata suna faɗa. Na yanke cibiyan, na cire himar nawa, na naɗe yaro, na ɗauko shi, na dawo da shi. To wannan shine nasaran da kullum idan na tuna shi ina jin farin ciki, kuma yanzu haka a taƙaice yaro yana nan ya girma.
Ya rayu yaron?
Yana nan.
Ina mahaifiyar shi?
Ni ce.
Wane mutum? Aiki ga mai ƙare ka. Ba ku samu labarin mahaifiyar shi ba kawo yau?
Ina za a samu?
An taɓa ba shi labarin cewa ga yanda aka yi?
Wa zai bashi?
Subhanallah.
Ni dai ba zan bayar ba.
Na'am. Gaskiya wannan nasara ce babba. To amma wataƙila wani zai iya cewa da yawa irin wannan an samu, ko a ce gwamna kaza ko gwamnan gari ya yi wata karramawa ko makamancin, an samu irin wannan?
To ai ba kowa ya san labarin ba.
Na'am.
Shi ya sa ba za a iya tunawa har a yi wannan karramawa
Ba a kan wannan jinjiri nake magana ba. Tun daga bajintar da kika yi daga farawa ki kawo yau. Kin taɓa samun irin wannan karramawar da a ce duk gari?
A wurin gwamna?
Na'am. A'a, ba lallai sai gwamna ba. Na ba da misali da shi ne tunda shi ƙololuwa ne.
A'a. Lallai akwai irin waƴannan kan, akwai su da yawa.
Na'am.
Akwai ƙungiyoyin mata waɗanda ake kiransu duk wata dai sarauniya in dai a Najeriya take. In dai ita sarauniya ce, title nata na sarauta ne, akwai ƙungiya.
Na'am.
To waƴannan su ma sun karrama ni, karrama na musamman. Don ranar da za a yi wannan karamcin ma gaskiya shirin da suka yi ni ban san ma don ni kaɗai aka yi shi ba.
Na'am.
Ni na zata wasu mutane da yawa manyan mutane ne. Ni da na shiga gurin ma gaskiya har na ji kamar na yi kuka.
Na'am.
Tsaban yanda na ga matan sun dage sun yi shi. To a cikin karramawan da aka min duka gaskiya ni na fi jin daɗin wannan. Sannan na biyunsa akwai kuma international award ɗin da aka bani. An nemi mata a Afirka waƴanda suka yi bajinta mata 100. Ana nema ba a samu ba, a taƙaice aka samu 15 da ƙyar.
Subhanallah.
A cikin 15 ɗin aka samu kuma daga ƙasashe daban-daban ne aka samu.
Na'am.
To a nan a Najeriya ni kaɗai, a Senegal ne aka samu mutum biyu, a sauran wurare kuma an samu mata ɗaɗɗaya dai haka.
Na'am.
To sai aka sake gwada ayyukanmu a ga a cikinmu Kowa dai da ɓangaren da ta yi bajinta.
Na'am.
Shine a cikin ayyukanmu aka duba aka ga na waye ya fi rinjaye. Allah ya dafa mini, ni na zo ta ɗaya.
A cikin su 15?
A cikin 15.
Na'am.
Shine sai aka ce to za a ba mu international award, amma duk wanda za ta karɓi award za ta zo Najeriya, saboda ni na zo ta ɗaya.
A Najeriya za a yi taro?
A Najeriya aka zo aka yi taron a Abuja.
Na'am.
Ni na manta sunan wurin. A nan ne aka zo aka ba mu international award ɗin.
Na'am. Kina burin a ce yau a cikin ko family ko zuri'a wani ya ɗauko irin wannan aiki da kike ɗauko a kike?
Ƙwarai da gaske, ina buƙatan a cikin family, kai ba family ba ma, har cikin yara ko 'yan mata da muke aiki da su.
Na'am.
Ina musu fatan haka wata rana.
Su zama kamar ke?
Ƙwarai, har ma su fi ni.
Na'am. Gaskiya ne wannan. Kawo yanzu kin sami shekara nawa kina, duk da kin faɗa a baya kin ce shekara 12 ko? Kina wannan gwagwarmaya?
Mm.
Na'am. A cikin abokan aiki, wanne ne kika taɓa aiki da shi kika ji wannan ina ma a ce har abada tare za mu dinga aiki saboda jarumta ko ƙwazo?
Mazan ne ko matan?
Ki gani ɗaya a maza, ɗaya a mata.
A maza na yi aiki da wani jajirtaccen yaro wanda ake cewa Ibrahim Abubakar.
Na'am.
To gaskiya yaro ne ƙarami, ba babba ba ne mai shekaru da yawa. Amma jarumi ne, jajirtacce ne, baya tsoro. Na yi aiki da shi, na ji daɗin aiki da shi. Kuma duk aikin da nake buƙata a yi mini, ko ina nan ko bana nan, zai je ya aiwatar da shi kamar ina nan ne.
Na'am.
Na ji daɗi sosai. Sannan kuma a cikin mata akwai wata wanda na yi aiki da ita, mace ce. Ita ma duk abun da na ce mata ta yi, kai tsaye za ta je ta aikata shi. Ita kuma ana kiranta Amina Abdullahi.
Na'am.
To ita ma in dai abun da ya shafi mata ne na ce ta je ta yi, ko bana nan, bana shakka.
Kina sha'awar ki aiki na jami'an tsaro ko soja ko ɗan sanda ko makamancin wannan?
Gaskiya bana buƙata, saboda ba zan iya bin ƙa'idodinsu ba don ban saba da su ba.
Subhanallah. Komai ba koya ake ba? Ba ki sha'awa a ce maimakon kina yi ne don sa kai yau a ce gwamnati kike wa aiki ko makamancin wannan?
Eh, zan yi wa gwamnati aiki amma ba na soja ba.
Ɗan sanda fa?
Duka ba zan iya yi ba. A bar ni a haka na dai.
Kina da join da wata ƙungiya? Na'am.
Duk jami'in tsaron da yake buƙatan taimako, in dai a ta ɓangaren mu ne, a shirye nake zan taimaka, amma kada su ɗauke ni a matsayin ma'aikaciyarsu.
Na'am.
Shine bana buƙata.
Kina da rajista da wata ƙungiyar tsaro ta ƙasa ko ta jiha ko makamancin wannan da kika yi join da su?
Ina da shi, ina da shi.
Wanne ne?
Ina da rajista da Nigeria Hunters and Forest Security Service.
Na'am.
Ina matsayin commander kuma na Adamawa State.
Kwamanda gaba ɗaya?
Mm.
Har mazan Adamawa ƙasan ki suke. Wane mutum ake? Lallai 'yan maza fa akwai aiki a gaban ku, ya kamata ku ƙara zage dantse, ku ɗaura tazuge, lalle a fita a nema. Kar a ce yanda yaƙi ya ci in 'yan maza a harkar islamiyu batun saukar Ƙur'ani ko makamancin wannan ya biyo su daji ma harkar jarumta ya cinye. Lalle ya kamata, ba muna sare gwiwarta ba ne ba, muna fatan Allah ya ƙara irinsu da yawa, amma haƙƙi ne da Allah ya ɗora a wuyan maza, ya kamata ku yi ƙoƙarin kiyaye wannan haƙƙi naku. Hajiya Aisha, a ƙarshen ƙarshe, duk da na ga shirin ya fara kawo mintunan da aka ɗiban mana mun kusan cinyewa. Wannan ƙungiya da kika yi join da ita, ita ta ji labarin ki ko ke kika ji labarin ta?
Gaskiya ita ta ji labarina.
Na'am.
Don ƙungiya tun kan a kafa ta ta kafu a mata rajista.
Na'am.
Su shugabannin wannan ƙungiya sun je har gidana a Yola sun same ni, mun zauna mun yi shawarwari da yawa da su kafin ma a kafa ta.
Na'am.
Na ba su shawara kuma akan tunda akwai iyayen gidana su je su same su, su yi shawarwarin da su. Sun je sun yi, wasu sun karɓa, wasu ba su karɓa ba. Dalili kuma ka san manyan mu duk 'yan gargajiya ne.
Na'am.
Abun da zamani ya kawo ba lallai ba ne su karɓe shi hannu bibbiyu.
Na'am.
Daga ƙarshe dai da wasu suka yadda, wasu ba su yadda ba, ni ma sai na ƙi yadda. Daga baya kuma na zo na tuna lallai lallai ne idan har mu muka tsaya a arewa za a cuce mu. Saboda ƙungiyan mafi yawa mutanen kudu ne, kuma 'yan arewa su suka sha wahala.
Na'am.
Kuma ƙungiya na ga alaman ta karɓu kuma gwamnatin za ta tafi da ita.
Na'am.
To idan muka tsaya mu 'yan arewa muka ce dukanmu kowa ɗan gargajiya ne, ba za mu yadda mu tafi da ƙungiyan ba.
To za mu cuci kanmu ko mu cuci abun da suke bayan mu. Shi ya sa na dage ni ma na sa kai a ciki.
Bayan sun neme ki, daga baya kika ce to kin yarda kin amince da buƙatar su da suka zo da ita.
Na amince.
A yanayi na aiki akwai abin da kan iya faɗowa wanda ba a shirya da shi ba. Misali dariya, ko ana cikin yanayi ko a gidan mutuwa ana iya dariya.
Ƙwarai.
Kin taɓa fita gurin aiki wani abu ya faru a ce kawai kina cikin duk daga wannan fafatawa da ake yi, wani abu ya faru da ya saki dariya kawai kika ji wannan abin ya zo da yanayi na bara ma dai in dariya?
Har sosai ma. Akwai wani gari da ake kira Kilakesa. Kilakesa yana yankin Sambisa ne. Akwai wasu 'yan jarida da aka turo daga America. Suka bi ni har can suka same ni. To akwai mace a cikinsu. Ita ta ce ita tana so ta ga Boko Haram zahirinta, ta ga yanda ake faɗa da su. Na ce mu tafi. Ni na riga na yanki tiket ɗin kasada.
Subhanallah.
Muka tafi. Muka je kuma ta gani a idonta a zahiri irin yadda aka yi faɗa. Ta ga kuma a cikin 'yan Boko Haram ɗin akwai wanda ya durƙusa ya rantse ranan da sai ya wuce da ni. Allah kuma sai ya ƙi. Bindigan ta ƙi tashi, sai ya jefar da bindigan. Ya sa ƙafa da gudu.
Ya juya baya.
Ni ma na kwantar na bi shi. Da hannuna na je na kamo mata shi na kawo gabanta. To a wannan lokacin ɗaya daga cikin waɗanda aka kama mutum huɗu, ɗaya dai ni na kamo shi. Uku kuma yarana suka kamo. To a cikinsu ɗayan sai ya ce shi daga yanzu ya tuba. A yi haƙuri, zai bi ni gidana ya je ya zauna. Zai yi aiki tare da ni. Zai yi aski, in sa masa uniform da komai. Shi zai yi aiki tare da ni. To wannan gurin abun ya bani dariya.
Tunda ya tuba don wuya.
In dai ba yana so in dawo Yola Lamiɗo ya haɗa mini bakko na ya ce in bar gari ba, ya zan yi in karɓe shi in dawo da shi in kawo mana annoba? To wannan abun ya sa ni dariya ranar.
Tunda an ce kowa ya tuba don wuya ba lada.
Gaskiya ne.
Ƙasa da minti 1, wani saƙo ne da ke ga ɗimbin al'umma da suke kallon ki a wannan lokaci?
To ina ma masoya na duk fatan alkhairi.
Shi ne saƙon ki? Ba gida ba iyali ko? Ga ki farauta kuma biki ba mu naman daji.
Zan baka ai, me kake sauri.
To masu kallon mu da sauraron mu, yadda ta wakana kenan wannan tattauna da muka yi da Hajiya Aisha, jaruma mace da take iya faɗa da Boko Haram da ɓarayi. Kun ji yadda ta yi gwagwarmaya a tsawon rayuwarta. Muna fatan mata da yawa za su koya daga gare ta wannan jarumta da ta yi, kuma muna addu'a Allah ya ƙarfafa mata gwiwa, Allah Ubangiji ya ƙara bata kariya duk inda za ta je cikin duniya, Allah ya ƙara ɗaukaka a gare ta, Allah kuma ya kare ƙasarmu daga sharrin waɗannan azzalumai. Naku Shamsuddin Dashi na kasance da ku daga wannan gari na Naija, farautar ɗan hankiki da ake yi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.